Everton za ta ɗauki Maguire, sannan kuma PSG ta kusa kammala yarjejeniyar ɗaukar Goncalo Ramos. Everton na ƙoƙarin shan gaban Tottenham da kuma West Ham a wajen ɗaukar ɗan wasan Manchester United ɗin na Ingila wato Harry Maguire mai shekaru 30. Chelsea da Manchester City na ƙara yunƙuri wajen ɗaukar ɗan wasan gefen na Crystal Palace ɗan ƙasar Faransa wato Michael Olise. Duk da cewa akwai ruɗanin kan kuɗin da za a biya domin koma ɗan wasan cikin ƙungiyoyin. Paris Saint-Germain ta kusa kammala yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasan Benfica da na ƙasar Portugal wato Goncalo Ramos mai shekaru 22. Clement Lenglet ya nuna Barcelona sha'awarsa da sayar da shi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr ta ƙasar Saudiya, a yayin ɗan wasan na Faransa ke son komawa Tottenham, inda ya shafe kakar bara a matsayin aro. Chelsea na fatan musanya ɗan wasan gaban na Belgium wato Romelu Lukaku mai shekaru 30 da ɗan wasan gaban Juventus ɗin na Serbia wato Dusan Vlahovic mai shekaru 23 a wani ciniki za a haɗa da ɗan wasan. Manchester United na sanya ido akan matsayin ɗan tsakiyar na Bayern Munich na ƙasar Jamus wato Leon Goretzka mai shekaru 28, wanda amannan baya cikin wanda shugabannin ƙungiyar ke son sayarwa. Aston Villa na son bayar da fam miliyan 25 a matsayin kuɗin da za a sayi ɗan wasan Leeds United ɗin nan wato Tyler Adams mai shekaru 24, inda suke jiran amsa yayin da ita kuma Chelsea ke duba yiwuwar ɗaukar sa. Tottenham na tattaunawa akan ɗaukan ɗan wasan gaban Argentina ɗin nan wato Angelo Belize mai shekaru 19 akan kuɗi fam miliyan 12, sannan kuma da wannan yiwuwar sakin mai tsaron ragar Faransa nan wato Hugo Lloris da ɗan tsakiyar Denmark ɗin nan wato Pierre Emile Højbjerg da kuma Tanguy Ndombele da kuma ɗan gefen Spaniya nan wato Bryan Gil. Za a duba lafiyar ɗan wasan gaban na Faransa wato Usman Dembele mai shekaru 26 kafin ya kammala koma Paris Saint-Germain da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. West Ham da Nottingham Forest na ta ɗan wasan PSG ɗin nan mai shekaru 21 wato Hugo Ekitike. Southampton za ta ɗauki Max Aarons mai shekaru 23 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Norwich domin cike gibin Tino Livramento. Tsohon ɗan wasan Liverpool da Arsenal wato Alex Oxlade-Chamberlain yana tunanin koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Besiktas ta ƙasar Turkiya. Oxlade-Chamberlain mai shekaru 29 zai koma ƙungiyar ne a kyauta bayan kwantaraginsa ya ƙare a Anfield a wannan bazarar. Kuma an yi masa tayin kwantaragin shekaru 2 tare da zaɓin ƙarin na uku. Sashen wasanni na BBC Hausa ya fahimci cewa Oxlade-Chamberlain ya jawo hankalin ƙungiyoyin gasar Pro League ta ƙasar Saudiya. Oxlade-Chamberlain ya buga wasanni 146 kuma ya zira ƙwallaye 18. Ya koma Liverpool da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal akan kuɗi fam miliyan 35 a shekarar 2017. Ya lashe gasar zakarun Turai da kuma Premier tare da Liverpool ɗin, kuma ya buga wa Ingila wasanni 35 inda wasansa na ƙarshe ya kasance a 2019.